Sayyidina Abubakar yana mulki, Sayyidina Umar yana lura da shi. Ya ce ina lura da mutumin nan kullum idan an idar da asubahi sai ya sulub sulub sai ya fita daga masallaci sai ya shiga gari. Ya ce sai in bi shi. Wata rana na bi shi, yana tafiya yana tafiya bai tsaya ba sai da ya shiga wani guri can a wajen gari, wata khaima gidan wasu talakawa. Ya sunkuya ya shiga, ya daɗe ya daɗe, ni kuma ina tsaye a gefe. Sai na jira fitowarsa, sai da ya fito bai ganni ba, sai na shiga gurin nema. Ya ce ina shiga sai na tarar da wata tsohuwar mace makauniya mai shekaru, ga 'ya'ya ƙanana, ba kowa a gidan sai ita. Sai ya ce ya ke baiwa Allah, ke wace ce? Ta ce ni wata tsohuwa ce gajiyayya wacce take cikin talauci da rashi. Ya ce waɗannan 'ya'yan na waye, in ji Umar. Sai ta ce waɗannan 'ya'ya ubansu ne ya mutu, a nan Madina yake, ya mutu tuntunin, marayu ne. Sai ya ce wannan wanda ya zo miki kullum yake zuwa? Ta ce kullum yake zuwa. Ta ce waye? Ta ce to ai ban san waye ba, kuma ni bai gaya mun shi waye ba. Ya ce to me yake miki a nan? Sai ta ce abinci yake ɗora min, ya dafa min abinci, ya kawo min abinci wani lokacin, ko ya aiko a kawo ba shi ba, ya mun shara, sai abincin nan ya nuna ya ɗauka ya raba wa yara, sai kama hanya ya fita. Bai taɓa ce min shi waye ba, a ina yake. Umar kawai sai fashe da kuka, ya ɗora hannu a ka, ya kira Allah, ya ce ya Abubakar, ka wahal da duk wanda zai zo ya halifanci bayan ka, ka wahal da shi, ba wanda ya iso ka. Ka ji shugabanni, ka ji masu tsoron Allah, ka ji waɗanda ake ɗora musu nauyi suke kula da shi. Sahabban nan dukansu halifofin nan daga Abubakar har zuwa Aliyu a ƙarshe, ba wanda baya kiran gwamnoninsa yana ritsa su, yana tambayan su me na ɗora muku, me kuka yi. Kuma ba wanda shugaban baya aikawa yana tambayan talakawa, ba wai don yana tuhumansa bai yadda da shi ba, wallahi sai ya aika ya tambaya. Yanzu Umar a matsayinsa na shugaban ƙasa lokacin da ya hau mulki yana bincikan gwamnoninsa ya ce su zo su ba da jawabi na wata kaza, na shekara kaza, kowa sai ya zo. Sannan kuma yana da wakilai a cikin talakawa, yakan je da kansa ya ce yaya wane wane. Za mu buga muku misali a ciki. Don me? Don su kuɓuta da Allah. An ci kuɗin mutane, an tauye hakkin talakawa, ka bayar amma ba za ka iya bibiyan wanda ka bawa cewa sun yi aikin ko ba su yi ba. Kisan mummuken da ake mana kenan a ƙasar nan. Sai talaka ya yi ihu, sai federal government ta ce ai ta raba wa gwamnoni. Me yasa baki bi gwamnonin ba? Me yasa baki ritsa shi ba? Me yasa baki kaza ba? Su miƙe kafa su ci abin da suka ci, ba wanda zai musu magana. Ana mutuwa da yunwa, ba hanyoyi a gari, ba makarantu, ba tsaro, ga kuɗi kuma ana ta turowa. An ƙara kuɗin mai, muna ta biyan kuɗin mai ninki ninki, mai tsadan ma ba ma samu. Ana tattare wannan rarar kuɗi ana ba wasu, suna tafiya ƙasashen waje suna sayan gidaje, suna mu'amalolinsu, kuma ba isa a faɗa ba. Gashi a fili ana faɗa, jiha kaza gwamna kaza ya kashe biliyan kaza, ba mai bincikarsa. Wannan ma ya kashe biliyan kaza, biliyan fa naira miliyan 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 sau dubu, biliyan 1. Mutum ya kashe biliyon kaza, kowa yana kashe kuɗin da ya ga dama, saboda baya tunanin wani zai masa magana, ko yana ga yayi ƙarfin da ya fi ƙarfin kotu ko ya fi ƙarfin alƙali. Talaka kuwa in ya fito ya ihu, ruwan zafi za a watsa masa, dole ya koma gida. Iya rikicin talaka sati ɗaya sati biyu an kore ka, zalunci kuma ya ci gaba. Ku gaya musu gaskiya, kuma ku karɓi abin da ake gaya muku da gaskiya, ku kwatanta, ku rinka bayani, mun yi kaza mun yi kaza. Amma sata, mutane su ta sata kamar ba kiyama, kamar ba Allah. Ba ku san ba aiki aka ɗauke ku, ba ku san ba Allah zai taimake ku.
Ala yadhunnu an ba su sani ba cewa Allah annahum mab'uthuna li yawmin azim, sai Allah ya tashe su a babbar rana kiyama.